أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To jama'a, barkanmu da dawowa war haka, da fatan Allah Ubangiji muku albarka, kuna kuma kuna biye da mu a wannan tasha tamu mai albarka mai sadar da alkhairi ga al'umma, ita ce tashar Alwisal, a wannan majalisi namu na wane ne musulmi na ƙwarai. A darussanmu na baya can na makon da ya wuce, idan ba a manta ba, mun ɗauko bayani tiryan-tiryan a kan irin sifofi musulmi na ƙwarai wajen alaƙantuwarsa da Allah Ubangiji mahaliccinsa, a inda in ba ku manta ba mun taɓo ya zama a inda ake buƙata mutum ya zamanto mai yarda da ikon Allah da ƙaddaran Allah da zartarwansa. Mun koro bayani kenan, sai lokacin ya mana halinsa. To a yanzu tunda Allah ya da mu wannan karan, da izinin Allah subhanahu ta'ala a za mu ɗora daga inda muka tsaya. A makon da ya wuce can wancan darasi namu muna bayani ne akan alqada'u wal qadar, musulmi ya zamanto mai imani da kaddaran Allah da zartarwansa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ajaban li amril muslimi, inna amrahu kullahu khairun, in asabathu sarra shakar fakana khairallah, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato al'amarin mumini yana burge shi ko kuma yana mamakin al'amarin mumini idan wato ya ce manzo Allah sallallahu alaihi dukkan al'amarin mumini alkhairi ne gare shi. Idan abin farin ciki ya same shi, sai ya yi murna kuma ya gode wa Allah, ya tafiyar da wannan farin cikin da ya same shi, sawa'un na arziki ne ko na wani abu, akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya gode masa. Idan kuma wani abu, sai wannan ya zamanto wani alkhairi ne kuma a gare shi, domin ya zamanto la'in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku, sai zamanto ni alkhairi ne a gare shi. Wa in asabathu darra, idan kuma wani abu mara kyau ko na cutarwa ko na cuta ya same shi, ko asaran wani abu ko na kaddara wani abu, ya rasa wani abu, sai ni yayi sabara, sai yayi haƙuri, sannan kuma fakana khairallah, wannan haƙurin kuma sannan ya zamanto wani alkhairi a gare shi, domin Allah Maɗaukakin sarki yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab, Allah yana cikitawa masu haƙuri ladansu mai ɗimbin yawa ba tare da sun san iyakancewa ba. To musulmi ana so ya zamanto mai imani da Allah subhanahu ta'ala. Abu na uku, ana so ya zamanto awwab, musulmi mai yawan komawa ga Allah idan ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ko ya ji shaidan ya fisge shi, kamar yadda Allah ya ce: Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wato mumunai na gaske masu tsoron Allah su ne idan wani ɓangare na shaidan ya fisge su suka saba wa Allah ta magana ko ta aiki ko wata mu'amala, a take tazakkaru, sai su tuna Allah cewa lalle fa sun kauce hanya, Fa'idhahum mubsirun, sai kaga sun gano kuskuren su, sun tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa a cikin Suratu Ali Imrana: wallazina idza fa'alu fahishatan, musulmai na ƙwarai wanda Allah yake yaba musu su ne idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullaha, atake sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, su nemi gafaran zunubansu, domin sun san wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta wa zunubansu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi Adam khairu misalin ne a wannan lokacin da ya ci daga yar itaciyar nan, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. A take Annabi Adam ya tuna cewa lalle ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. A bayan an saukar da shi daga ƙasa, an raba shi da a ƙasa, an raba shi da aljanna, ya tuna lalle laifin nan nashi ne. Wato Allah Ubangiji ya masa wahayi da waɗansu ilhama na waɗansu kalmomi da ya furta, ce: "Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna nakunanna min khasirin." Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya gafarta wa Annabi Adam. Musulmi kullu ya zamanto yana tafiya tare da Allah, yana ɗamfare da Allah. Lokacin da ya ɗan zame, shaidan ya fisge shi, ya tuna lallai an raba shi da Allah, ya yi sauri ya dawo, ya yi istighfari, ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar, musulmi ya zamanto hammuhu mardatu rabbihi, wato babban abin da mutum yake so a rayuwarsa ya zamanto himmanka da manufanka a duk abin da kake yi neman yardan Allah subhanahu ta'ala, ba neman yardan mutane ba. Duk abin da kake ya zamanto Allah kake nufi da shi, Allah kake fuskanta da shi, yardan Allah kake so, ba yardan 'yan adam ba. Ba ruwanka da 'yan adam. Ɗan adam bai halicci wuta ba, ballantana ka ce kana tsoronsa kare sa ka wuta. Ɗan adam bai halicci aljanna ba, ballantana ka ce bari ka yi don shi don ya sanya ka aljanna. Ɗan adam ba shi ke azurta ka ba, ba shi ke talauta ka ba. Ɗan adam bai da wata alaƙa da kai. Allah ne ce ka bauta masa, shi ne mai azurta ka, shi ne mai talauta ka, shi ne wanda ranka ke hannunsa, shi ne wanda abin aljanna ke hannunsa da wuta ke hannunsa. Saboda haka duk abin da kai za ka yi, ka yi shi domin Allah subhanahu ta'ala. Dan adam bai da wani tasiri a game da dukiyanka ko azurta ka ko wutanka ko aljannanka. Duk abin da musulmi kirki na ƙwarai yake yi, neman yardan Allah subhanahu ta'ala, ko da duniya za su taru cewa ba su yadda da wannan abun ba, shi dai in ya san Allah ya yadda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi ya yadda da shi, zai aikata abin shi kawai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man iltamasa ridallahi bi sakhatin nasi kafahu Allahu ma'unatan nasi, wa man iltamasa ridan nasi bi sakhatillahi wakkalahu Allahu ila nas." Duk wanda ya nemi yardan Allah wajen fusata Allah, a wajen fusata mutane, to Allah zai isan maka ya ɗauki dukkan wani ɗawainiyanka wanda misali ɗawainiyanka na mutane ko kuma daga mutane. Kamar yanzu misali, duk duniya ba sa son barin gemu. Duk duniya yanzu misali, duniyan kafurci ba sa so su ga mace ta sa hijabi da niƙabi. Ke ki ce sai kin sa, ai ba don mutane kike sa ba, ba don ƙasashen waje su yaba miki ba, ba don waɗansu su yaba miki ba, don neman yardan Allah kike. To kin ga ko kai musulmi ka fito kai wani abin da yau a duniyan nan ba a son shi, ana ganin shi kyama ne, kai riko da shi don Allah yana son shi, don Allah ya yarda da shi, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ishe ka daga sharrin mutanen, kuma zai ɗauki ɗawainiyan koma da komai naka ma, ba ma sai ka nemi wani abu a wajen mutane ba. Amma waɗanda suke so duniya su faranta wa duniya ko duniyan Turawa wajen fusata Allah subhanahu ta'ala, misali kamar auren jinsin nan, alhamdulillahi da ƙasashenmu suka ƙi, irin ƙasashenmu na musulmai suka ƙi, kamar su Najeriya da waɗansu ƙasashe misali suka ƙi wannan auren jinsi ɗin. Duk duniya ana jin haushinsu, kai kuma kai ne don Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, ya hana. A dabbobi ma ba a taɓa samun inda namiji ke bin namiji ba. A'a, dabba ma namiji yana bin mace ne.
Ba a taɓa samun tsuntsu namiji yana bin tsuntsun namiji ba ya bar mace. Ba a taɓa samun zakara tana bin zakara ta bar kaza ba. Ba a taɓa samun bunsuru yana barbaran bunsuru alhalin ga akuya ba. Amma sai ɗan adam da Allah ya bashi hankali da tunani da basira shine ya canja. Mace ta bi mace suna maɗigo, namiji ya bi namiji, sannan a zo a ce ku yi kuwai don a burge ku ƙasashen Turai da Yahudawa a riƙa turo muku taimako. To idan ka kuskura, misali wani abin da Allah ya hana, ɗan adam ya ce shi yana san shi, kai don ka burge ɗan adam ka fusata Allah a nan, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zare hannunka ya barka da mutanen su maka komai, wa iyazu billah. To musulmin kirki kullum manufansa ya nemi yardan Allah subhanahu wa ta'ala, ya nemi yardan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka wannan yana daga cikin alamomi na musulmin kirki. Na shida, musulmin kirki shine wanda a kowane lokaci yana sauke farillai da wajibai da nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa, da rukunai da kuma nafilfilo. Misali, yana tsaye da salloli biyar, baya wasa da su. Namiji yana salloli biyar, yana tsaye da su, yana da iliminsu, ya san farillan salloli da sunnonin salloli da wajiban salloli, yana yin su a inda aka ce shine masallatai, kuma cikin jam'i, a lokacin da Allah ya ce a yi su, lokacin da Allah ya keɓe a yi su. Domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kowace sallah tana da lokacinta, yana zuwa a wannan lokaci yayi. Mace tana zaune tana sallah inda Allah ya ce ta yi, baya wasa da sallolin nan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya rawaito, kala ya ce: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali afdalu? Qala as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayyun? Qala birrul walidaini. Qultu thumma ayyun? Qala al-jihadu fi sabilillah. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin ayyukan ibada da aka ɗora wa bawa, ya Rasulallah, waɗanne ne Allah ya fi so? Ya ce yin sallah a lokacinta. Musulmi na ƙwarai na kirki yana kula da sallah a lokacinta, bai wasa da ita, domin ita wajiba ce, farilla ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Ya ce sai na ce manzo Allah sallallahu, sai ne kuma? Ya ce yi wa iyaye biyayya da ɗa'a da ladabi. Na uku fa? Sai ya ce yin jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah, sawa'un jihadi na takwabi ne, jihadi na yada addini, jihadi na ilimi, na yada ilimi, jihadi dai na baza dukiya, gina makarantu, gina a masallatai, gina rijiyoyi, yin aikata a wuraren alkhairi, da ɗaukan nauyin irin waɗannan kafafen yada labaran irin su Alwisal, kafafen yada addinin Musulunci irin su Alwisal ɗin nan da sauran kafafen irin su Sunna TV da su kuma African TV 3. Duk wannan jihadi ne. Domin wa jahidu fi sabila bi amwalikum wa anfusikum, dukiya ta shiga. Manzo Allah sallallahu ya nuna wannan. To saboda haka an tsaye da addinin Allah, an girmama iyaye, sannan an zo an taimaka wa addinin na Allah ya kafu, ya yadu. To saboda haka musulmi na kirki shine duk inda yake yana nan yana sane da akwai wani nauyin da Allah ya ɗora masa, ba mai sauke wannan nauyin sai shi. Saboda haka musulmin kirki nan yake. Saboda haka yana kulawa da alwala, domin sai da ita ɗin sallah take yiwuwa. Bayan wannan, wannan su ne salloli na farilla. Sannan yana zuwa sallan jam'i saboda falalansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya ce salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja. Sallan jam'i ta fi sallan mutum ɗaya da lada wato 27. Yana fita ya je ya yi sallan. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wanda ya ce idza tawadda'a Idan musulmi ya yi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalan, thumma kharaja ila almasjid la yukhrijuhu illa sala, ya fita zuwa masallaci ba don wani abu ba sai dai don wannan sallan, lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a. Ba wani takun da zai face sai an ɗaukaka darajan shi kuma an kankare masa kurakuransa. Sannan ce fa'iza salla lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fi musallahu ma lam yuhdith. Idan ya yi sallah kuma ya zauna inda ya sallah din yana ta ambaton Allah, yana ta azkar, mala'iku ba sa gushewa suna ta rubuta masa lada, suna ta neman masa gafara, matukan yana zaune a nan inda ya sallan kuma matukan alwalan shi ba ta warware ba. Me suke cewa? Allahumma salli alai, Allahumma arham, wala yazalu fi salatin man tadhara salata. Mala'iku suna ce, ya Allah, ka yi daɗin tsira a gare shi, ya Allah, ka nuna jin ƙanka da rahamarka a gare shi. Sannan za a rubuta masa ladan yana sallah matukan yana nan a zaune ɗin don jiran wata sallah ta gaba. To duk musulmi na ƙwarai yana buƙatan waɗannan. Haka za ka tarar da shi baya wasa da abin da Allah Ubangiji ya ɗora masa, baya nauyi wajen zuwa sallah ta farilla, irin sallolin asuba ko sallolin isha, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna afqalu salati alal munafiqina salatul fajr wa salatul isha. Sallan da tafi yi ma munafiki nauyi su ne sallan asuba da kuma wato sallan isha'i. Bayan ya cika sallan farilla, yana kula da sunnoni na filfilu kuma, irin su sunanun rawatib wan nawafil, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin kudusi da ya rawaita, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alai, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in ista'adhani la u'idhanna. Manzo Allah sallallahu alaihi a hadisul qudus ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, babu wata ibada da bawa na yake yi wanda ya fi soyuwa a gare ni irin ya sauke wajibi da farillan da na ɗora masa. Sannan baya gushewa kuma bayan ya sauke waɗannan ya kula da su, yana kusanta ta da nafilfilu. Idan yana kusanta ta da nafilfilu, za a kai matsayin da zan so shi. Idan na so shi kuma, zan zamanto masa ni ne wato ganinsa da yake gani da shi, jinsa da yake ji da shi, hannun shi da yake damƙa da ita, kafan shi da yake takawa da ita. Bi mana Allah idan ya zamanto ganinka, bi ma'ana ba wai Allah zai gwamutsu da kai ba ne, a'a, bi ma'ana zai kare ganinka ba za ka kalli haram ba, zai kare kunnenka ba za ka ji haram ba, zai kare hannunka ba zai damƙi haram ba, zai kare kafanka ba zai batta ta je wajen haram ba. Allah ya zamanto maka idonka da kunnenka da hannunka da gaɓoɓinka kenan. Abinda ake nufi kenan, ba wai wahdatul wujud Allah ne zai gwamutsu a cikinka zamanto shine kunnenka, la, hasha lillah. To sannan kuma Allah ya ce duk abin da ya roƙe ni zan bashi, sannan duk abin da ya neme ni in kare shi da gare shi zan kare shi. Ai ka zamanto waliyin Allah. Dama da haka ake gane waliyan Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum allazina amanu wa kanu yattaqun. Ka yi imani da Allah, ka sauke farilla, kana nafilfilu, kana tsoron Allah. In Allah ya soka, ya kare ganinka, baka kallon haram, baka kallon waya ta haram, baka kallon TV abu na haram, baka turo maka abu kai downloading haram kana kallo, baka jin kiɗe-kiɗe da gulma da duk wani abun da ba a so a ji da kunne, hannunka baya taɓa taɓa haram, ya shafi mace, ya shafi kwalban giya, ya shafi kwabon haram, ya shafi kaza, kafanka bai ma zuwa wajen. To ba ka zamanto waliyin Allah, masoyin Allah? Sannan ka ɗaga hannu ka roƙe shi, ce zai baka. Ka ce ya kare ka daga abu, ya kare ka.
Ya zamanto wali kenan. Ai ba sai ka sa wata alkebba ko wani sanda ko wani carbi ko a naɗa ka da wani abu. Wali bai da uniform, wali bai da wata alama tashi. Allazina amanu wa kanu yattaqun kawai, wanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah cikin dukkan al'amura. Mutum ko tashi sama yake yi, kaga baya kula da sallolin farilla, mance da shi, aljanu ne suke goya shi. Ko taka ruwa yake bai nutsewa, kar wannan ya tsoratar da kai. Zo ka ga alakan shi da Allah wajen sauke farillai da kulawa da nafilfilu da kuma kare waɗannan gaɓoɓin. Yana kallon haram, yana jin haram, hannun shi na damƙan abin da ba da Allah, duk waɗannan aljanu ne suke goya shi. Kar ya tsoratar da kai. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki mana muwafaka. Mutumin kirki shine wanda yake kulawa da farillai, ya sauke su, ya zo har na filfilun ma baya barin su. Mai kyautata yin sallah, idan ya zo sallah ɗin ya kyautata sallah. Yanzu mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na annabi fiyayyen al'umma, wanda shine zaɓaɓɓen Allah, fiyayyen annaba da cikamakin manzanni, wanda shine farko wanda ƙasa za ta dare ya fita alal khilaf, wanda shine farko wanda zai shiga aljanna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallolin dare na nafila hatta ta tafattara qadamahu, sai kafafuwan shi biyu sun kumbura suna daddarewa. Nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, kai ne kake haka? Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubai ma in akwai su, da wanda ma za a yana in ma da za ka yi, duk Allah ya gafarta maka. Ya ce, to Nana Aisha, idan Allah ya gafarta mun, afala akunu abdan shakuran, ba zan zamanto ba mai yawan godiya wa Allah ba? Yanzu waɗansu ai sallan suke bari, su ce sun kai kimma na waliyai, sallah ta waɗansu ne ta yara. Annabi a matsayin shi an masa komai, amma sallan yake sai kafan shi ta tsage. Kai kuma ka zo ka ce ai kai wani matsayi, sallan ma yanzu ta waɗansu yara ne ƙanana, kai ka wuce nan. To jama'a, a yi hattara, a yi kada a ruɗu da wannan. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki mana muwafaka. Bari in ɗan barku ku je ku ɗan sha ruwa haka, ku ɗan motsa jiki, ku dawo. Ina nan ina zaune, ni ma zan ɗan sha nawa ruwan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.